أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi mana barka da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin liman, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. A wannan ranar ta Lahadi, 23 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki na da shekara 1443, wanda ya dace da 24 ga watan 4, miladiya na da shekara 2022, don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Za mu tashi yau insha Allahu ta'ala akan aya ta 48, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Ubangiji ta'ala ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Tabbas Allah ta'ala baya yin gafara a yi masa shirka. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Amma kuma bayan haka yana yin gafara ma wanda ya so. Wa man yushrik billah, kuma duk wanda ya wa Allah shirka, faqad iftara ithman azima. To hakika ya kirkiri zunubi mai girma. Cewa Allah ta'ala la yaghfiru an yushraka bi, al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa ya kawo daga al-Kalbi, ya ce wannan aya ta sauka ne game da sha'anin Wahashi ɗan Harb da abokansa waɗanda aka ɗauki hayansu su je su yaƙi musulmi a yaƙin Uhud. Abin da ya faru shine, shi Wahashi an masa alkawarin za a ‘yanta shi, a ba shi wasu ababe idan ya kashe Hamza, baffan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka da aka je yaƙi, ya yi ƙoƙari ya cika musu alkawarin, inda a dalilinsa Hamza ya yi shahada. Wahashi ya koma garin Makka, ba a cika masa ba da shi da abokansa alkawuran da aka ɗauka musu. Don haka shi suka yi nadama, suka rubuta wasiƙa zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna cewa da shi: anna qad nadimna ala allazi sana'na wa annahu laysa yamna'una 'anil islami illa anna sami'naka taqulu wa anta bi Makkah Wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar al-aya. Wato suka rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa tabbas mun yi nadama bisa abin da muka aikata, amma yanzu babu abin da ke hana mu shiga musulunci, she dai mun shi ka kana faɗa lokacin da kake Makka cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, waɗanda ba su yi wa Allah shirka, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba sa kashe rai da Allah ya haramta in ba da gaskiya ba, wala yaznun, kuma ba su yin zina. Yace wa qad da'awna ma Allah ilahan akhar wa qatalna an-nafsa allati harrama Allah wa zanaina. Mu kuma kagan mu mun yi shirka, mun kashe rai da Allah ya haramta ba da gaskiya ba, sa'an nan kuma mun aikata zina. Falaula hadhihi al-ayat lattaba'naka, ba dan wa'annan ayoyin ba da mun bi ka, mun yi imani da kai. She Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya togace a gaba ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura musu da wasiƙa, ga abin da Allah ya saukar, shi dai wanda ya tuba ya yi imani kuma ya yi aiki na gari, to wa'annan filin zunubinsu za a shimfiɗa musu ladaddaki. Da suka karanta sai suka tura wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa inna hadha shartun shadidun nakhafu alla na'mala amalan salihan. Mun shi kuma mun gamsu, shi dai wannan sharaɗin sharaɗi ne mai tsanani, muna jin tsoro ba za mu iya yin aikin kirki ba. Shi Ubangiji ta'ala ya saukar inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa idan aka yi masa shirka, bai yadda ba a yi masa shirka, amma kuma bayan shirka yana yin gafara ma wanda ya so. Manzo alaihi salatu wassalam ya tura musu da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, sai suka ce inna nakhafu alla nakuna min ahli mashi'a. To yanzu abin da muke tsoro shine kada mu kasance cikin waɗanda Allah zai ga dama yi musu gafara. Shi Allah ta'ala ya saukar da qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Shi Ubangiji ta'ala ya saukar da wato ya saukar wa Annabi alaihi salatu wasalam cewa ka ce ya ku bayina waɗanda suka yi barna akan rayukansu, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah, saboda Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya, Allah mai gafara ne mai jin kai. Annabi ya tura musu wannan sako, fadakhalu fil Islami, wannan yasa shi suka shiga cikin addinin musulunci. Wa raja'u ila nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qabila minhum. Suka je gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi ya karɓe su da hannu biyu. Sa'an ne ya aje Wahashi ya ce da shi akhbirni kaifa qatalta Hamza, ba ni labari ta yaya ka kashe min Hamza. Sai Wahashi ba sa labarin alkawarin da mutan Makka suka yi masa, wannan dalilin yasa ya kashe Hamza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wai hak gayyib wajhaka anni, wato ka batar da huskanka daga barina, kada ka sa na sake ganinka. Wannan yasa Wahashi ya koma ƙasan Sham da bai dawo birnin Madina ba sai da Annabi ya wafati. Ya zo da shi aka yi yaƙin Musailamatul Kazzab, kuma shi ne wanda Ubangiji ta'ala ya yi ma ni'ima ya kashe Musailama. Wannan kenan. Haka ya kawo daga Abdullahi dan Umar, Ubangiji ta'ala shi kara musu yarda, ya ce yayin da Ubangiji ta'ala ya saukar da fadinsa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, qama rajulun faqala wash-shirku ya rasulullah. Sai wani mutum ya tashi ya ce manzon Allah shirka fa, dan mun ji kana cewa Allah ya ce kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah, Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya, to shirka fa, shirka ma Allah zai gafara?
Shi manzon Allah ya shiru. Mutum ya sake magana, manzon Allah ya shiru. Ya sake magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Shi Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafara a yi masa shirka, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, kuma bayan shirka yana yin gafara ma wanda ya so. Kenan wannan aya karara take nuna mana cewa Allah ta'ala bai goyi bayan a yi masa shirka ba, a haɗa shi da wani gurin bauta ko a ɗauki abin da ke khasa'is ne na Allah subhanahu wa ta'ala a baima wani bawa daga cikin bayansa. Wannan abin sawa'un cikin rububiyar Ubangiji ne, ko cikin allantakansa ne, ko cikin sunayensa ne da siffofinsa, Allah ta'ala bai taɓa yarda ba a haɗa shi da wani daga cikin bayi, sawa'un cikin rububiyya, abin da ya ƙunshi halitta, mulki da mallaka, gudanarwa da tafiyar da rayuwa, Allah bai yarda a haɗa shi da wani ba. Haka abin da ya shafi bauta, duk abin da yake ibada ne, Allah ta'ala bai yarda ba a karkatar da ita zuwa ga wani ko a haɗa shi da wani lokacin da za a yi ibada. Haka a sunayensa da siffofinsa, Ubangiji jalla wa'ala bai yadda ba a haɗa shi da wani, saboda Allah shi ne wanda yake da khasa'is da ya cancanci a bautata masa. Sauran bayi su halittansu aka yi, wanda ya halitta shi ne Allah. Ashe wanda ya halitta shi ya cancanta a bautata ma, ba wanda aka halitta ba. Ina ji muna ganewa. Don haka ne Allah bai yadda ba a yi masa shirka. Ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. Me yasa ya zamanto zalunci? Dan abin da ya kamata a baima Allah shi aka kawasar da shi daga Allah zuwa ga wani Allah. Kaga wannan shine abin da ake kira zalunci. Dan haka babban zalunci shine yi wa Allah subhanahu wa ta'ala shirka. Halitta ne, shi kaɗai ya halitta, ya halice ka, ya halici komai, ya halici kowa bisa banƙayi, ya halice su bisa tsari, ta yanda babu ɗan adam da zai ga ɗaya daga cikin halittar Allah ya ce wannan halitta akwai aibu a guri kaza. Ina ji muna ganewa. Duk abin da Allah ya halitta zaka ga daidai ne. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqan ma tara fi khalqi ar-rahman min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ta'ala ya ce shine wanda ya halicci sammai guda bakwai tibaqan, wata saman wata. Ku duba ku ga ko za ku ga aibu cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala? Za ku ga aibu cikin halittar sama? Ku dai daga kai ku kalla, ko za ku ga inda ya yage a ce mala'iku sun sauko suna ɗinkewa? Abadan ba za ka gani ba. Za ka ga inda za ka ce ya dace a corriger wuri kaza, a gyara halittar da aka yi masa ta can wurin bai yi ba? Ba yadda za ka yi ga wannan. In bai maka ba, farji'il basara karratai, sake daga kai ka kalli sama, yanqalib ilaykal basaru khasi'an wa huwa hasir. Idon ka ce dawo gare ka ya walakanta kuma ya gashi ba tare da ya ga aibu ba a halittar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Daidai da alade, kalli alade. Shin idan ka kalli alade za ka iya cewa inda aka ɗora bakin alade ko hancin alade bai dace ba, da kamata ya aje shi a guri kaza? Kaga ba za ka yi faɗin wannan ba. Ashe yanda Allah ya halicce shi nan daidai ne, ya tsara halittarsa. Ina jin mun gane. Allah shine wanda ya halitta ya gyara komai. Haka Annabi Musa ya bai mu Fir'auna amsa: rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shine wanda ya bai mu kowane abu halittarsa, sa'an ne shirye da shi. Dan adam Allah ya ba sa halittarsa. Duk gaba inda kaga Allah ya ashe ta, to babu wani wato injiniya ko wani mai dabara da shi ce inda aka aje hannun ɗan adam bai yi ba, da ya kamata a aje shi a guri kaza. Inda aka aje bakin ɗan adam bai yi ba, da ya kamata a aje shi wuri kaza. Ina shi muna ganewa. Wane ne zai iya cewa ka kalli yadda Allah ya yi mutum, yana tsaye akan kafafunsa guda biyu, da hancinsa da bakinsa da idonsa, babu abu mai tsada kamar wa'annan. Shi Allah ta'ala ɗora shi akan huska. Yanda ya tsara huskan kuma shi ma ɗan adam sha'awa gwargwado yanda Allah ya gina halittansa.
Ina ji muna ganewa. Sa'an ka kalli inda Allah ya jefa masa dubura ta kashinsa, baya ya aje masa shi inda idon ɗan azum ba zai gani ba. Idan ya je ma zai biya bukatansa, zai duka ya biya buƙatar, bai ga ta inda banginansa ke fita ba. Ina jin mun gane. Sa'an nan bai ga fitan abin ba lokacin da yake fita. Wannan halittar waye? Halittar Allah subhanahu wa ta'ala. To me ya ruɗe ku game da shi Ubangiji mai karamci? Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Wanda ya halice ka, ya daidaita ka, kuma maka adalci, ya baka hannaye guda biyu, ya dora su a inda suka dace a jikinka, ya ɗora hannaye inda suka dace a jikinka, sa'an nan kuma yi musu daidaito a gurin halitta. Bai ɗayan hannun na da girma sama da ɗaya ba, ko ɗaya na da tsawo sama da ɗaya ba. Ramukan hanci ya daidaita su, idanuwa ya daidaita su. Wanda kaga wata gaba tasa ta fi wata gaba girma ko tsawo, to wato ba haka Allah ya halittar ba. Bi ma'ana an samu naƙasa ne a lokacin da wannan ɗan adam ya tashi zuwa duniya. Amma a halittar Ubangiji ba yadda za a yi ka ga aibu. Kaga shi ne halitta, ya aje komai inda ya dace da shi. Sa'an nan shi ke da mulki, shi ke da mallaka. Alkul mulkun lillahi subhanahu wa ta'ala. Abinda Allah ke so shine ke faruwa a ban ƙasa, ba kai abinda kake so ba. Ina ji muna ganewa. Allah ta'ala ya ce qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah fa anna tusharun. Ce da su man biyadihi malakutu kulli shay, a hannun waye malakutun komai yake, mulkin komai yake, tafiyar da komai yake? Tambi su arna, za su ce maka a hannun Allah kaɗai yake. To ka ce da su ta yaya ake kausar da ku daga barin bautar Allah zuwa ga bautan waninsa? Sa'an nan shi ke tafiyar da komai, bayan shi ya halitta, shi ke da mulkin abin da ya halitta, sa'an nan shi ne ke gudanar da komai. Ina ji muna ganewa. Duk abin da ka ga yana faruwa, mutuwa, rayuwa, arziki, talauci, a ɗaukaka, kaskanci, ko me ka gani ka sani tafiya ce, wato yana tafiya ne bisa tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa man yukhrijul mayyita minal hayy sayaquluna Allah qul afala ta'qilun. Ce da su man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wai wa ke ba ku arziki daga sama da kuma ƙasa? Daga sama ya zubar muku da ruwa, daga ƙasa ya fitar muku da tsirrai daban-daban. Sa'an nan wa ke da mallakan shi da gannai? Wa ke fidda rayayye daga matacce, yake fidda matacce daga rayayye? Kaga maniyyin ɗan adam matacce ne, daga mani shi a samar da ɗan adam mai rai. Sa'an nan daga shi ɗan adam aka samar da maniyi wanda yake matacce. Daga kwai aka samu ɗan kaza, shi kwan matacce ne. Ina jin mun gane. Daga kazan mai rai aka samu matacce. Daga arne shi a fidda musulmi, mummini, limamin gari, bar ma annabi daga cikin annabawa, bar ma manzo daga cikin mursalai. An ciro Annabi Ibrahim daga tsotson wa? Azara. Azara nan kuma arne. Sa'an nan kuma a ciro arne daga tsotson wanda yake musulmi. Ga ba annabi, ga manzo mursali kamar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, amma aka ciro mai arne daga tsotsonsa. Kaga yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Sai ya ce wa man yudabbiru al amr, wane ne ke gudanar da lamari? Ba an sa a nan sai yaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Faqul, ka ce da su afala taqilun, ku ba ku da hankali ne? In Allah shi ya halitta, Allah shi ke da mallaka, Allah shi ke gudanar da komai, me yasa, me zai hana ku ku ɗayanta shi da ibada subhanahu wa ta'ala? Wai ba ku da hankali ne? To Ubangiji ta'ala ya nuna mana ya samar da waɗannan gaba ɗaya don su zamanto dalili, jagora da zai kai mu zuwa ga ɗayanta Allah da ibada. Ina ji muna ganewa. Da ya kira cikin Suratul Baqara, ya ayyuhan nas, sai ce ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta ma Ubangijinku. Wanda ko ya cancanci a bautata masa ya kamata yana da siffofin da ke nuna cancantansa ga ibada shi kaɗai.
To she Ubangiji ta'ala nuna mana kaɗan daga cikin cancantansa. Ubudu rabbakum, she ce allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Wanda ya halice ku, ya halici waɗanda suka gabace ku, la'alla za ku ji tsoron Allah. Ashe duk wanda daga cikin siffofinsa bai je iya yin halitta ba, to bai cancanci a bautata masa ba. Kisa ce allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai ce allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allazi ja'ala lakumul arda firasha, wanda ya shimfide muku kasa ta zama to kamar shimfiɗa, ku taka ta kanta, ku yi gini a kanta, duk abin da kuke so don ku samu sukuni da natsuwa. Allah ta'ala ya tokare ta da turaku, tuddannai da duwatsu, dan ƙasa ta tabbata a guri ɗaya, ta daina rawa da ku ɗan adam lokacin da kuke rayuwa a kanta. Firashan, sa'an ne gina muku sama, ya maishe ta kamar rumfa a kan, babu wani amud, babu wani wato ginshiki da kake gani. Sa'an nan ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, da wannan ruwan she fidda abinci daban-daban dan ya zamanto arziki gare ku. Allah yayi wannan, eh Allah yayi. Shi ce to fala taj'alu lillahi andada, kada ku yadda ku sanya wa Allah kishiyoyi. Me yasa? Saboda wa'ancan kishiyoyin kun tabbatar ba su da wato aiki cikin ababen da Allah ya lissafa. Saukar da ruwan sama ba su da ta cewa. Ina shi mun gane, ko da an samu wato kai ka wato Kano cikin fari, ruwa ya daina zuwa, za a je a yanka kaji a zuba ma duwatsu don a nemi mai ruwa. To waɗanda ke yin haka, in za ka tambaye su wa suke roƙa, Allah suke roƙa, amma an tariq gairu mubashar. Mu muna kiran Allah ne kai tsaye, su kuma suna ba kakanni ne, don kakanni su suka fi kusanci da Allah, su kuma suka yi ma Allah. Ina ji muna ganewa. Kenan sun tabbata waɗannan kakannin ba su da komai gurin saukar da ruwa, amma za su iya kama kafa da Allah don Allah ya ba mu ruwa. Har nan Maka ma ai abin da suka ce kenan, waɗannan da kuke gani, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bautan su shaidan su kusantar da mu wani irin kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe Allah shi ya saukar da ruwa, fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, dan haka ya aje doka, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kada ku yadda ku sanya ma Allah kishiyoyi alhali kun san haka din ba shi da kyau. Allah baya bukatan a sa masa kishiya. Ubangiji ta'ala bai so a yi masa shirka, dan haka ya mai da shirka ya zamanto mafi girman zunubin da aka saba ma Allah da shi. Don haka kuma ya sha rantsuwa cewa duk wanda ya shirka Allah bai shi yafe masa ba. Bayan da ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, tabbas Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya, shi ce kuma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya yin gafara a yi masa shirka. Dan ka shiga cikin taitayinka, shirka kuma tana da faɗi. Idan ka kalli ayan, inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, baya gafara, an yushraka bihi, a yi masa shirka. Ina ji muna ganewa. An idza dakhala ala al-mudari ana fassara shi da cewa masdari ne mu'awwal. Masdari kana da iri biyu, akwai masdarun sahih ko sarih, sa'an nan akwai masdar mu'awwal. Idan ka ce uridu an aquma, ko arada Muhammadun an yaquma, ko ka ce arada Muhammad alqiyama, duk ma'anan ɗaya ne, ko ba haka ba? Arada Muhammadun alqiyam, Muhammad ya so qiyam, kaga wannan masdari ne sahih, wato sarih na qama yaqumu qiyaman. Amma arada Muhammadun an yaquma masdari ne har yanzu, ina shi mun gane, amma mu'awwal suka ce fi ta'wilil masdar. To idan masdari ya zo fi siyaƙin nafi, yana zuwa ne munawwanan, ina ji muna ganewa, yana zuwa ne da tanwini. Da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, doki an yushraka bihi da yake masdari mu'awwal, ka kawo masdari sarihi a filin, shi ka ce me? Inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi. Ina shi muna ganewa. Inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi, kaga ishrakan ya zo da wasali biyu ƙarshe, Abinda ake kira nakira, malamai kuma na cewa annakiratu fi siyaqin nafi tufidu al'umum, wato nakira idan ya zo a siyakin korewa yana game ma'ana ne. Kenan da ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafara kowace irin shirka aka yi masa, babba ko karama. In dai har abin yana ansa suna shirka, to Allah ba shi gafara ba. Ina ji muna ganewa. Kenan shirka ashe kashe kashe ne. Akwai babba wanda ke dawwamar da mai ita a cikin wuta, sa'an nan akwai karama wanda ba shi dawwamar da mai ita ba a cikin wuta. Ita karama kamar riya, ka yi aikin da Allah ya ce ka yi, amma ka yi ne don a yaba maka. Ina shi mun gane wannan, baka bar musulunci ba, amma wannan aikin ya lalace. To shin in ka mutu baka tuba ba, Allah je maka gafara? Suka ce a Allah ba je maka gafara ba, za ka sha azaba gurgudun wannan laifin da ka yi. Daga baya Allah shi ya ciro ka daga cikin wuta ya kai ka aljanna. Bambancinka da babban mushriki shine kai ba za ka dawwama ba a cikin wuta, amma shi babban mushriki kuma fa zai dawwama a cikin wuta. Ina shi muna ganewa. Kenan wannan ya kamata mu ji tsoron shirka, kowace irin shirka ne. Daidai da rantsuwa, kada ka yadda ka rantse da wani in ba Allah ba. In za ka yi rantsuwa, ka rantse da Allah. Abdullahi dan Mas'ud yana da wata magana mai ban mamaki. Yakan ce la'an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bi ghairi llahi sadiqan. Yana cewa da in rantse da Allah bisa ƙarya, wannan yafi soyuwa gare ni da na rantse da wani Allah ina da gaskiya. Mun fahimci ka'ida? In rantse da Allah akan ƙarya, wannan ya fi soyuwa, ya fi sauƙi gare ni kan in rantse da wani wanda ba Allah ba kuma bisa gaskiya na. Saboda rantsuwa da Allah da zan yi akan ƙarya, na yi abin da ake kira yaminun gamus, wannan kabiratu min al-kaba'ir. Amma da ka rantse da wani wanda ba Allah ba kuma kayi me? Kayi shirka. Ina shi muna ganewa. Sa'an nan yana shiga daga cikin shirka shine abin da da yawa daga cikin masu imani suka fada. Dama Allah ta'ala ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawansu ba su yin imani da Allah, she ka same su kuma suna yin shirka. Zuwa gidan bokaye da masihirta, zuwa gidan boka, zuwa gidan mai tsafi, wannan aiki ne na musulmi, kuma bai kamata ba a ce musulmi ya yi haka. Ina tawakkalinka ga Allah subhanahu wa ta'ala? Ina imaninka da Allah? Ina imaninka da kaddara? Ai imaninka da kaddaran nan in gaskiya ce, to kai haƙuri ga musibin rayuwa, kai haƙuri da samu da ake samu a rayuwa, dan abin da za ka samu shine abin da Allah ya kaddara maka. Abin da ba za ka samu ba, babu yanda za a yi ka samu. Wa'alam anna ma akhta'aka lam yakun li yusibak wa anna ma asabaka lam yakun li yukhti'ak. Ka sani cewa abin da ya kuskure maka, dama ba kai aka nufata da wannan abin ba. Abin da kuma ya same ka, dama ba wani ka yi nufata ba, dama kai no aka so ka samu abin. Ashe in kana da wannan imani shikenan. To amma a waye gari mutum musulmi ya sayar da imaninsa, ya shiga gidan boka dan kawai ya samu kuɗi. Shi bukatansa kuɗi ne. Da mata sukan je gidan boka don mallakan mishi. Yanzu kaɗan ne waɗanda ke zuwa don mallakan mishi, suna zuwa ne su ma don su yi kuɗi. Maza kuɗi, mata kuɗi. Wa ke ba da kuɗin? Allah. Amma kuma an bar Allah, an je ana nema gurin wani, wato wanda ba Allah ba. Kuma idan ka kalli wanda aka je don ya ba da kuɗin nan, in ka kalle sa, shi ma yana bukatan a taimaka masa da kuɗi, amma bai iya ba kansa ba, bai iya taimaka ma kansa ba. Za ka samu ɗiyansa talakawa ne, bai iya taimaka musu ba. Wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Wallahi babu wanda shi yake millan Annabi Ibrahim shi wawa. Da inda akwai wayo da hankali, wannan bokan da ka san sa, ka san gidansu, ka san sirrinsa, yaransa duk talakawa ne, babu mai dala, babu mai sisi, amma kuma yana da dabara na a samu kuɗi. Amma bai yi dabara ma in shi baya so, ɗiyansa kuma ba su so ne. To ina dabaran tasa take? Amma kana tafiya kankace masa ƙala, kwana 40 za ka yi sallah Allah bai so. Hadisin Muslim.
Tafiya kawai kan ka ce ga abin da ya kawo ni, kwana 40 za ka yi sallah, Allah ba shi karɓi sallan ba, kuma dole ka yi, kuma ba za a karɓa maka ba. In kuma ka ce masa kaza, ya ce kaza ne, she ka amince, to ka kafurta, domin ya gaya maka gaibu kuma ka amince ya san gaibu. Allah kuma ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Duk wanda ke sama da wanda ke kasa babu wanda ya san gaibu in ba Allah ba. To zaka ga yanda da yawa daga cikin al'umma muka hallaka saboda zuwa gidan bokaye da masihirta. Kuma shi masihircin nan kafuri ne da nassin Alqur'ani. Wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Shaidanu su ne kafurai don suna koya wa mutane sihiri. She ka koyi wannan, kana koyar da wannan, kuma wannan shine aikin da kake cin abinci da shi cikin jama'a. Ka sani shirka ne, kuma Allah ta'ala ya ci rantsuwa cewa shi ba shi gafara. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Amma kuma bayan haka yana gafara ga wato ma wanda ya so. Cewa ma duna zalika, koma bayan haka, lafazin ma duna yana ɗaukan ma'anan abin da bai kai shirka ba. Bi ma'ana ashe'u allazi aqallu min ash-shirk, to Allah yakan yi gafara amma ma wanda yake so. Yana ɗaukan ma'anan ma wara a shirk, abin da ba shirka ba Allah yana gafara. To wani ma'ana zan bata? Mu ba da ma'anan abin da bai kai shirka ba ko abin da ke koma bayan shirka? Malam Abdurrashid, koma bayan shirka. Malam ya ce mu ba su ma'anan abin da ke koma bayan shirka. To idan muka ɗauki koma bayan shirka, akwai wasu ababen da suke kafurci ne sarihi, ba za su shiga ciki ba. Misali zagin Allah, misali zagin manzon Allah, kafurci ne ko ba haka ba? Amma ba shirka ba ne ba. To idan muka ce duk abin da ke koma bayan shirka Allah na yin gafara, to kaga zagin Allah bai shiga ciki ba kenan, dan shi ma koma bayan shirka ne. Dan haka shi mu ɗauki ma'ana me? Mu ɗauki ma'ana na biyu, abin da bai kai shirka ba to Allah yakan yi gafara amma ma wanda yake so. Kenan she zamanto akwai zunubin da girman su daidai suke da shirka. Ina ji mun gane, zagin Allah, zagin manzan Allah, ƙaryata ayar Allah, yi wa addinin musulunci izgili, wa'annan zunubai ne da girman su daidai suke da shirka. Shi yasa abin da bai kai shirka ba Allah yakan yi gafara amma ma wanda yake so. Kenan duk zunubin da yake shirka ne ko daidai yake da shirka, Allah ba zai gafara ba. Ina jin mun gane. Sa'an nan bai je yi gafara ba ne ba idan mutum ya mutu a kai. Da ashe mutum ya yi shirka amma kan ya mutu sai ya tuba, to Allah ta'ala zai karɓi tubansa kuma yi masa gafara. Wannan ya baka bukatan dalili, dan ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun shirka, amma da suka tuba kuma fa Allah ya karɓi tubansu. Da ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ƙarshe shi ce illa man taba. Ina jin mun gani. Haka da ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila abudu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid la in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Sai ce me? Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Ba za su tuba ba zuwa ga Allah su nemi gafaransa. Kaga an ambaci kafirci, an ambaci shirka, amma sai Allah nuna cewa da za su tuba su nemi gafarar Ubangiji su daina, to Allah shi karɓi tubansu kuma ya musu gafara. Kenan Allah ba shi gafara ba ne ba in mutum ya mutu a kai bai tuba ba. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, kuma bayan shirka Allah yana yin gafara amma ga wanda yake so. Wannan dan a nuna maka falalan tauhidi.
Wannan aya tana bayyana falala mutum ya mutu yana da tauhidi. Duk abin da mai shi shi na laifi, ƙarshe dai yana da rabo na ya shiga aljanna. Ina ce mun gane. To amma idan mutum ya mutu da shirka, babu tauhidi, wallahi tallahi ya gama asara. Khasirar duniya wal akhirah, wa dhalika huwa al-khusranul mubin. Ya yi hasaran duniya, ya yi hasaran lahira, kuma wannan ita ce hasara mabayyaniya. Hadisi ya tabbata daga Muawiya dan gidan Abu Sufyan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu illa ar-rajula yamutu kafiran aw ar-rajula yaqtulu mu'minan muta'ammida. Dukkan zunubi me yi wa Allah ta'ala ya gafara, kowane irin laifi ne je yiwu Allah ta'ala ya gafara, shi dai mutumin da shi ya mutu yana kafuri ko mutumin da ya kashe mummini da gangan. To nan wata matsala ce, idan muka kai a shekara mai zuwa insha Allah kan faɗin Allah ta'ala wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, dan a cikin wannan sura take, za mu faɗaɗa bayani in Allah ya yarda. Dan haka kowane laifi je yiwu Allah ta'ala ya gafara, shi dai laifin mutumin da ya mutu yana kafuri. To wannan yake fassara wato la yaghfiru an yushraka bihi, ana nufin mutuwa ne akan shirka, da kuma mutumin da ya kashe mummini da gangan, to shi ma Allah bai je masa gafara ba. Haka manzo alaihi salatu wassalam ya kawo hadisi kudusi, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: yabna adama, mahama abattani wa rajautani wa lam tushrik bi shay'an gafartu laka ala ma kana minka, wa in istaqbaltani bi mil'i as-sama'i wal ardi khataya wa dhunuban istaqbaltuka bimithlihinna min al-maghfira wa aghfiru laka wa la ubali. Albani ya inganta hadisin cikin Sahihul Jami. Allah ta'ala ya ce: ya kai dan adam, mahama abattani wa rajautani, idan ka bauta min, kai kwaɗayin abin da ke guna, walam tushrik bi shay'an, ba kai shirka da ni ba cikin komai, gafartu laka ala ma kana minka, zan gafarta maka duk abin da kai na laifi. Wa in istaqbaltani bi mil'i samai wal ardi khataya wa dhunuban, da zaka fuskance ni da abin da ya cika sama da ƙasa duk zunubinka ne, duk laifuffukanka ne, Allah ya ce istaqbaltuka bi mithlihinna min al maghfira, ni ma zan fuskance ka da abin da ya kai girman sama da ƙasa na gafara, wa aghfiru laka wala ubali, kuma zan maka gafara ba tare da na damu ba. Wato hadisi ne sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan dan a nuna mana falalan tauhidi. Haka al-Imam al-Bukhari da Muslim sun kawo hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari, Ubangiji ta'ala shi kara masa yarda, ya ce wani dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, bai so ba wani ya bisa shi. Abu Zar da ya lura annabi kadai ne, she ta bin manzon Allah a koyi kan annabi ya gano yana bin sa, dan she yi wani abu ya faru da manzon Allah cikin dare, ya bukaci wani, ya zamanto in ya tashi buƙata shi Abu Zar yana. Ina ji mun gani. Dan haka shi yana bin manzon Allah, yana bin inuwar wato wata, yana dakon annabi alaihi salatu wassalam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lura da cewa mutum na bin sa, shi waiga ya ce: waye wannan? Shi Abu Zar ya ce: ni ne Abu Zar, ja'alani Allahu fidaka, Allah ta'ala ya sanya ni mai fansanka. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: ta'al, zo nan ya kai Abu Zar. Qala, ya ce fa mashitu ma'ahu sa'a, shi nabi sa muka taka muka yi tafiya wani lokaci. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: innal mukthirina humul muqilluna yawmal qiyamah. Tabbas masu yawan tara arziki a nan duniya su ne masu kankancin lada ranar tashin alkiyama. Masu kuɗi a nan duniya su ne waɗanda ke, wato waɗanda ke da ƙarancin lada ranar tashin alkiyama. Illa man a'tahu Allahu khaira, shi manzon Allah ce shi dai wanda Allah ya bashi alkhairi. Fanafaha fihi yaminahu wa shimalahu wa bayna yadayhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam She buɗa gefen damansa, gabansa da kuma gefen hagunsa. Wato masu yawan tara dukiya a duniya su ne masu lada ƙanƙani ranar tashin alkiyama, shi dai waɗanda suka ciyar da dukiya, suka ciyar da dukiya, suka ciyar da dukiya, to su ne za su zo da lada da yawa ranar tashin alkiyama. Allah ka saka mu a cikinsu. Ya ce shi na cika biya, wato na ci gaba da tafiya tare da shi sallallahu alaihi wa sallama. Da muka kai wani guri, shi manzon Allah ya ce da ni: "Ijlis hahuna, zauna a nan gurin." Qala fa ajlasani fi qa'in hawlahu hijara. Ya zaunar da ni a wani guri da duwatsu ke wato kewaye da shi. Qala fantalaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kama hanya, ya ci gaba da tafiya. Ya ce da ni in zauna, kada na yadda na matsa daga inda ya ajiye ni. Ni kuma shi na zauna. Shi kenan, zuwa can shi na ji wani ƙara a inda manzon Allah yake. Na ji kamar motsi a wurin. She na so na matsa na je, she na tuna Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada in matsa. Da haka shi Abu Zar ya ci gaba da zama. Sai ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambaya: "Wa in zana wa in sarak, wa in zana wa in sarak?" To da manzon Allah ya dawo, shi Abu Zar ya ce: "Na ji motsi, na so na zo, amma sai na tuna ka ce da ni kada na bar matsayina." Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo alaihi salam. Da ya zo sai mini bishara, ya ce: "Bashir ummataka annahu man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna." Ka yi ma al'ummanka albishir, duk wanda ya mutu ba shi ma Allah shirka cikin komai, me shi zai shiga aljanna. Shi manzon Allah ya tambaye shi, ko da me shi yayi zina, ko da me shi yayi sata? Jibril ya ce eh, ko da me shi yayi zina, ko da me shi yayi sata. To da manzon Allah ya faɗi wannan magana, Abu Zar shi tambaye sa, ya ce: "Wa in zana wa in saraka ya Rasulullah?" Manzon Allah, za a gafarta masa ko da yayi zina, ko da yayi sata, ya manzon Allah? Qala na'am. Manzon Allah ya ce eh. Abu Zar bai gashi ba, ya ci gaba da tambaya dan yana mamaki. Wato Abdullahi dan Umar yana cewa kunna ala ahdi Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idza mata ar-rajulu ala kabiratin shahidna annahu min ahli an-nar. Idan mutum ya mutu da babban zunubi, mun san ya taɓa yin zina ko ya taɓa yin kaza, shi ya mutu bai tuba ba, kai tsaye muna hukunta shi cewa shi dan wuta ne. Har sai da Allah ya saukar da wannan aya: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Yace fa amsakna an shahadat. Daga nan shi muka yi shiru, in mutum ya mutu mukan fawwala lamarinsa zuwa ga Allah, ba mu cewa komai. To wannan shi yasa Abu Zar yayi mamaki, me shi koda yayi zina yayi sata za a je shiga aljanna? Annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ya ƙara da cewa wa in sharibal khamar. Ina shi mu gane, ko da ma mai wato me shi ya sha giya, ragama an fi Abi Zar, wato a tunkuɗe hancin Abu Zar da ƙasa, a turmuƙe hancinsa da ƙasa, me shi zai shiga aljanna ko da ya yi wannan aika aikan da sharaɗi ya je ma Allah babu shirka. Makun yadda muka fassara shirka, ko ya kai sunansa ne shirka, in dai mutum ya je babu shirka. To wannan ba shi zai baka dama ka ci gaba da saba ma Allah. Domin ko da an kaddara za ka shiga aljanna yaushe, kaga alaman tambaya ce. Ai ko da rana ɗaya ka ce za ka yi a cikin wuta, ai ka gama hasara. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. A cikin wuta Allah ta'ala ce wuni ɗaya a cikin wuta a gurin Ubangijinka kamar shekaru 1000 ne na kirgin ku a rayuwar duniya. Kaga ai an asara. Dan shi ba yana baka lasisi ba ne ba, amma yana sa ka sa rai. Duk abin da kai Allah yana iya maka gafara. Kenan wannan shi tun kuɗa ka zuwa ga tuba, ka tuba ka yi istighfari dan Allah ta'ala yi maka gafara. Ina shi muna ganewa, in ba haka dole ka guje ma sabo, dole ka guje ba duk zunubin da yake babba ne. In ka yi haka, ƙananan zunuban Allah ta'ala shi maka gafara. Mun gane ko? Dan haka wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kuma bayan haka Allah yana yin gafara ma wanda ya so. Wa man yushrik billah, wanda ya wa Allah shirka, faqad iftara ithman azima, Hakika mai shi ya kirkiri ƙarya mai girma ya dora ma Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Bagawi ya kawo hadisi daga Jabir, ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wani mutum ya tambaye sa, ya Rasulallah, mal mujibatani? Ya manzon Allah, wasu ababe ne guda biyu da ke tilastawa, ke wajabtawa? Manzo alaihi salatu wassalam ya ce, man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Abu na farko da ke tilastawa shine abin da ke tilasta shiga aljanna. Wanda ya mutu bashi ma Allah shirka, mai shi ya shiga aljanna. Wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Wanda kuma ya mutu yana ma Allah shirka da wani abu, komin kankantar abin, mai shi ya shiga wuta. Ina ji muna ganewa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, daga cikin wa'azi da ya ma babansa da mutanensa, ya nuna musu cewa mutum na samun cikakken aminci ne da shirya zuwa to gidan aljanna idan ya yi cikakken tauhidi a rayuwa. Amma idan aka samu naƙasu, tawaya a tauhidin mutum, aka samu tawaya a tauhidin mutum, shine zamanto mutum muwahhidi ne amma yana saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, kaga an samu tawaya. In ko an samu tawaya, to babu shakka tauhidinsa bai je shiga ba, bai je cika ba. Za ka samu cikakken aminci ranar tashin alkiyama. Allazina amanu wa lam yalbasu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wa'anda suka yi imani ba su garwaye imanin su ba da zalunci, wa'annan lahumul amnu, su ne ke da wato aminci, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. To me shi zai zo da cikakken aminci da cikakken shirya a ranar tashin alkiyama? Idza kana tauhiduhu tamma. Ina shi mu gani. To amma idan tauhidinsa na ƙasashe ne, zai zo da wato aminci tauyayye a ranar tashin alkiyama. Haka zai zo da shirya wanda yake ragegge ne, ba cikakke ba a ranar tashin alkiyama. Idan zai samu kansa cikin firgici, wani lokaci ma zai iya samun kansa cikin azaba kafin Ubangiji ta'ala ya cire sa daga azaba zuwa ga rahmansa jalla wa ala. Allah ya mana gafara. Na'am malam.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Ubangiji ta'ala ya ce, alam tara, baka da masaniya ko baka gani ba, ilal ladhina yuzakkuna anfusahum, zuwa ga mutanen da ke tsarkake kawunansu. Malamai suka ce ayan ta sauka ne akan Yahudu. Yahudawa ne suka zo da yara ƙanana a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka ce, ya Muhammad, hal ala ha'ula'i min dhanb? Shin waɗannan yara ƙanana suna da wani laifi? Faqala la. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce, a'a, waɗannan yara ai ba su da laifi, yara ne ƙanana. Sai suka ce, ma nahnu illa ka hay'atihim. Ai yanda kaga yaran nan, mu ma haka muke. Yanda ba su da laifi, mu ma haka ba mu da laifi. Abinda muka yi da rana na laifi, dare na zuwa shi a yafe mana. Abinda muka yi da daddare na laifi, gari na wayewa shi a yafe mana. A inda Yahudu ne sun faɗi sama da haka ai. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Qul attakhastum 'inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada am 'ala Allahi taftarun. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Suka ce wuta ba za ta shafe mu ba she wasu 'yan kwanaku ƙirgaggu. Suna nufin kwanakin da kakannin suka bautata mu ɗan maraki, wayannan kwanakin ne za a musu azaba, ai wuta dai ta shafe su. To shi Allah ta'ala ya ce, attakhastum inda Allahi ahadan, kuna da alkawari ne a gurin Allah cewa wuta ba za ta same ku ba, ko kuma ƙarya kuke laƙa ma Allah subhanahu wa ta'ala? Kaga a nan babu alkawari, shi dai ƙarya suke ba Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah ce a'a, Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu. A yanda lamarin yake, duk wanda ya aikata sabo, laifinsa suka yi masa zobe, to wa'annan su ne ma'abuta wuta, kuma ana kaddara musu dawama a ciki. Amma wallazina amanu wa amilus salihat ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wa'anda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, to wa'annan su ne 'yan aljanna, ana kaddara musu dawama a cikinta. A nurin Ubangiji ta'ala ya ce sun ce zalika bi annahum qalu la yamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Suka ce wuta ba za ta same su ba shi dai kwanaki kirgaggu. Wato ƙaryan da suke yi shine abin da ya ruɗe su a cikin addininsu, shine wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Haka suka ce lan yadkhula aljannata wa qalat alyahudu, wato wa qalu lan yadkhula aljannata wa lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Qul a antum a'lamu am Allah, ko kuma qul tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bala man menene? Bala man aslama wajhahu, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Wato bala wanda zai shiga aljanna shine man aslama wajhahu lillah, wanda ya miƙa ma Allah huskarsa yana muhsini. To kaga wannan shine dan aljanna. Amma su sun ce lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Babu wanda zai shiga aljanna shi dai wanda yake ba Yahudi ko kuma wanda yake ba nasari. Wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Suka ce mu ne yaran Allah kuma mu ne soyayyun Allah. To kaga wannan shine tazkiya da suka yi makawunan su. Shine Allah ke tambaya a nan, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, baka ga waɗanda ke tsarkake kawunan su ba, suke cewa su na Allah ne. Haka suka tabbatar, hatta a yanzu haka suke da'awa duk duniya. A idon Yahuda, wato ba Yahude bayi ne muke, da baƙaƙenmu da turawanmu da larabawanmu, in dai kai ba ɗan banu Isra'ila ba ne kai bawa ne. Wannan aƙida haka take a gunsu. Suka ce Allah ya halice mu a cikin sura irin tasu don su samu natsuwa wurin bautar da mu, in ba haka ba daidai muke da su ba. To kaga wannan shine tazkiya da suke makawunansu. To tunda Allah ya zarge su akan wannan, shi ya zama to abin zarge ma a tsakanin musulmi. Mutum ka bar tsarkake kanka haka kada ka yadda wani ya tsarkake ka, yana zuga ka yana yabonka akan wani aikin kirkin da kai, kada ka basa wannan dama. Ina ji muna ganewa. Ai Allah ya riga aje doka, wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu min, wato huwa a'lamu liman ittaqa. Shi ya san wa yafi tsoron Allah. Kenan abinda ake gane wanda yafi shine tsoron Allah. Tsoron Allah na kuma yana a zuci ne. Don haka bai dace ba muna tsarkake juna, shere mu yi ma juna fatan alkhairi. Kai wani muna masa fatan alkhairi, mutumin kirki. To wannan shine abin da ake so. Amma kai tsaye ka yanke masa zuwa aljanna ko ka yanke masa zuwa wuta, Allah ta'ala bai yarda da wannan. Shi da muna masa fatan shahidi ne, muna masa fata dan aljanna ne. Ina shi mun gani. Amma ko arne ne fa ya mutu, musulunci bai yarda ba ka ce masa dan wuta. Arna 'yan wuta ne, wannan babu shakka. Amma wani dan wuta ne yana bukatar nassi. Kun gane bambanci? Arna kafurai 'yan wuta ne, wannan babu wanda ke da shakka. Amma arnewa ne mai suna George Bush dan wuta ne, shi mu ce kawo aya ko hadisi. Yana cikin jama'a. Arna 'yan wuta ne, gaba ce arna 'yan wuta ne.
George Bush na ciki. George Bush na ciki.
Ba mu sani ba. Ya mutu ne? Ka sa tugaciya, ka sa sharadi. Yawa, ko in ya mutu ba za ka ce mashi dan wuta ba. Wannan ka'ida ce muhimmiya a cikin addinin musulunci. Aƙida ce babba a aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a. Ba ka sa mutum wuta da ai da wato da kansa ka ce wani dan wuta ne, sai dai in kana da aya ko hadisi. Fir'auna dan wuta ne, Ina da aya, ina da hadisi. Ko ba haka ba? Abu Jahali dan wuta ne, ina da hadisi. Abu Lahabi dan wuta ne, ina da hadisi. To amma wane da ya mutu shekaran jiya kan kafurci dan wuta ne, ina ayan take? Ina hadisin yake? La'alla akwai gyara tsakaninsu da Ubangiji da kai baka sani ba. She yiwu ya furta kalmar shahada ya mutu, kai baka sani ba. Yawa.
Ko bai sallah ba. Ko bai sallah ya furta.
Ban ji ba. Ko bai sallah ba? Ba shekaran jiya na sha muku hadisai ba? Wanda aka fitar daga cikin wuta aka sa shi aljanna, lam ya'mal lillahi khairan qat. Baka saurari hadisin ba? Ina mutumin nan da ya kashe mutum 100 babu?
Malam bai jin Hausa.
Yana shi. Mutumin nan da ya kashe mutum 100 babu, ya ce je tuba, ya mutu a hanya, mala'iku suka zo suna rigima. Mala'ikun azaba me suka ce? Innahu lam ya'mal lillahi khairan qat. Bai taɓa yi ma Allah aikin alkhairi ba. Ƙarshe kuma fa ya je aljanna ko bai je ba? Ma'ana a samu ladabi tsakanin bawa da ubangijinsa. Hukuntawa na shiga wuta ko aljanna haƙƙin Allah ne, kai ba baka wannan daman ba. Za ka ce ne in Allah ya faɗa, in ko Allah bai faɗa ba, to ka sa cikin gamami, arna 'yan wuta ne, shi kenan. Allah ya san Bush, ya san wa, ya san wa, in 'yan wuta ne sun shiga ciki, in kuma ba 'yan wuta ba ne fa, kai baka cutu ba ai. Wani ce wallahi George Bush in ya musulunta ya cuce mu. Lokacin da ya kai hari Iraq, ya kai hari Afghanistan, ce to me yi waje musulunta? Ana irin wannan bayani, ce wallahi malam wannan iya musulunta ya cuce mu. Shi so yake mutu arne dan ya sha azaban tsiya. Allah ya mana gafara. Haka yanda ba za ka hukunta ma wani aljanna ba, ba za ka hukunta ma wani shiga wuta ba, shi in kana da nasi. Abu Huraira ya rawaito mana wani hadisi mai ban tsoro. Wani mutum ne ga dan uwansa akan sabo. Shi abin da yake wajibi ne masa nasiha, wani dai na sabon Allah babu kyau, yayi abin da yake daidai. Waye gari ya sake ganin shi kan wannan sabon, ce kai ba jiya na ce da kai sabo bai da kyau ba, ka daina? Waye gari kuma ya sake ganin sa, bai gaza bai sake masa wa'azi. Wanda ake mawa'azin shi ya fusata, ya ji haushi, ya ce da'ani wa sha'ani, abu ista alayya raqiba, ka ƙyale ni da sha'ani na. Irin yadda muke faɗa, kabarin mu ɗaya ne da kai, kabari na daban naka daban. Wani ya ce in za a ma azaba, shi za a yi ma azaba, na ruwanku. Allah, Allah kiyaye da azaba. To haka wannan mutum ya ce an aiko ka ne ka rinka bi diddigina kana ganin abin da nake yi. To wannan malami mai wa'azi shi ya ji haushi, ya ce kai kana laifin na maka wa'azi shi ka faɗa min wannan magana, wallahi lan yaghfira Allahu laka, na rantse da Allah, Allah ba zai maka gafara ba. Shi Allah ya fusata, shi Ubangiji ta'ala ya kashe su nan take. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce shi Allah ya misaltar da su gaban shi. She kalli mutumin nan da ke sabo ce kai idhhab ila aljanna bi fadli rahmati, je aljanna dan falalar rahmata. Kai kuma da ka ci rantsuwa cewa ba zan yafe masa ba, kai ne ke da ikon abin da ke a hannuna? Ko kai ka fi sanin kaina da kaina? Kai ka fi ni sanin kaina? To wannan dalili yasa aka jefa shi wutan jahannama. Abu Hurairah ya ce ya hasaran duniyarsa da lahiransa dalilin kalma ɗaya da ya furta. Ina faɗin wannan ne don mu masu wa'azi, duk abin da zaka ci, wato zaka ci na kalma marasa daɗi, ka san me zaka furta, ka san me zaka ci. Ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Ina ji muna ganewa. Don haka ku daina tsarkake kawunanku. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha. Bal Allah shi ke tsarkake wanda ya so, wanda ya so shi ya tsarkake shi. In Allah ya tsarkake bawa, zaka gan shi tsarkakakke ne, mutane za su rinka yaba masa, ana masa fatan alkhairi. Duk wanda ke jin haushinsa yana cutuwa ne a karan kansa bai sani ba. Dan me? Don Ubangiji ta'ala ya tsarkake shi. Ina ji mun gane. Shi yasa ma wato Umar ibn al-Khattab yana cewa mutumin da ya ce shi mumini ne ba mai imani ba ne ba. Mutumin da ya ce shi malami ne to shi ne tataccen jahili.
Wallahi haka ne. Duk wanda kaga ya da'awar malanta ce mu ne malamai, na rantse da Allah jahili ne. Na rantse muku da Allah jahili ne. Ba ka ganewa shi in kana da bincike, Allah ya baka ƙarfin bincike, kana karatu, kana karanta littattafai. Duk ran da ka kawo kan wata matsala, shi ka zargi kanka, ina nake she yau na gano wannan matsala? Mana kullum kana karatu, jahilcinka na ƙara bayyana cewa kai jahili ne. Amma duk lokacin da mutum ya ce mu ne malamai, na rantse da Allah jahili ne. Malaminmu, Allah ta'ala ya ji kansa da rahma, wannan ƙasar da wahala ka je gidansa baka tarar da littafi a hannunsa ba. Akwai wahala, da daddare ne ko da rana. In dai ka zo yana zaune haka kawai, ƙarya ne, akwai littafi a hannunsa. Wani lokaci za ka ga ya kwanta yana kwana, gefensa akwai littattafai biyu ko uku, ya sa crayon tsaka, alama cewa yana nazarin wata matsala. Amma duk lokacin da ya tashi tafsiri ce, to za mu gaya abin da malamai suka ce, dan malamai suka faɗa, mu ba malamai ba ne ba. Mu a iya sanin mu, yaƙinin ga Allah malami ne don malamin mu, amma shi tsakaninsa da ransa shi ba malami ba ne ba. Wannan tawalu'un ya kamata duk malami ya wasaftu da shi. Amma duk lokacin da gashi, ai mu ne shehannai, mu ne malamai, yana so kafin ma a kira su shi an kammama shi, a shekul allama fulan. Wannan ba daidai ba ne ba. Har idan ka kira sa da sunansa kai tsaye baka sa malam ba, shi ya haushi. Ka kira ni baka cewa malam wani ko ce shekh wani. Umar ya ce duk wanda ya ce shi malami ne, mai shi jahili ne. Haka wanda ya ce ni mumini ne, to me shi ba mumini ba ne ba. Istinbadin faɗin Allah ta'ala: qalat al-a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Wasu mutane ne da musuluntan su suka yi da'awar imani, suka ce mun yi imani. Allah kai tsaye ce a'a, kada ku ce kun yi imani, ku dai ce mun musulunta. Don haka mu musulmi ne. Amma in za ka ce ni mai imani ne, malamai suka ce ka sa togaciya, ka ce insha Allahu ana mu'min, in Allah ya yarda ni mumini ne. Wannan duk ladabi ne na zama, ko ladabi ne da Ubangiji ta'ala ke karantar da mu, da ya kamata mu wasaftu da shi tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wala yuzlamuna fatila, kuma ba za a zalunce su ba daidai da abin da yake fatil. Fatil, idan ka tsage ɗan dabino, ka ɗauki ƙwallon dabino, a tsakiyar ƙwallon dabino na akwai wani igiya, muna ganin shi ko? To shine abin da ake kira fatil a Larabci. To kaga dai wannan ba shi da fuwa, ba ka ɗora shi akan ma'auni ya ba da wani abu, ko ba haka ba? To Allah ce ko dai daidai da wannan ba za a zalunci bawa. Abin da kai za ka gani. Allah ka ganar da mu alkhairi, abin da muka yi na sharri kuma Allah ka yafe mana. Shi Allah ta'ala ce unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhiba, duba ka ga ta yanda suke kirkiran ƙarya suna laƙa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda shi aje gunki ce a bautata masa, kaga ya kirkiri ƙarya laƙa ma Allah. Wanda je ma Allah kishiya, sawan a rububiyya ko a uluhiyya ko a asma'u wa sifat, kaga dai mai shi yayi ganganci, ya laƙa ma Allah ƙarya, abin da Allah ta'ala bai so ba. Unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhiba wa kafa bihi ithman mubina. Kuma yi wa Allah ƙaryan nan ya isa, shine abin da bihi ke nuna. Wa kafa bihi ay biftira'il kadhiba ala Allah, kirkiran ƙarya a laƙa ma Allah ya isa ithman mubina, ya zama zunubi mabayyani da shi ke wato da zai iya halakar da shi. Mu ambaci nau'in tauhidi uku. Akwai wasu 'yan malaman bid'a da ke cewa tauhidi kashi uku ne, wannan ma bid'a ne, saboda har annabi ya mutu bai ce muku tauhidi kashi uku ba ne ba. Ina ji muna ganewa. Ba inda manzon Allah ce tauhidi gida uku ne. Wannan maganar gaskiya ce. Da haka ku Ahlus sunna da kuke cewa tauhidi gida uku ne, kun kawo bid'a. Suka ce abun ban mamaki, ku kun ce tauhid, tauhidi kuma daga lafazin me? Wahid. Kuma ku ce gida uku ne. Abu ɗaya kuma ku ce gida uku ne. To amma wannan sun kawo magana ne kawai, in ba haka ba, ba su da hujja a nan cewa tauhidi gida uku ne.
Ta hanyar istinbati, wato an istinbati ne ta hanyar istiqra, karanta ayoyin Alqur'ani, shi aka gano cewa tauhidin da ake magana ɗaya ne daga cikin ababe guda uku. Ko dai ya zamanto tauhidin da ke bayanin Allah ya yi halitta, Allah ke da mulki, Allah ke gudanarwa. To irin wannan nau'in na tauhidi suna nan da yawa a cikin Alkur'ani. Kaga tauhidin rububiyya kenan. Ko ya zamanto dole ne ka ɗayanta Allah a nan, kada ka yadda ka ce Allah da wani suka yi halitta. Ina ji babu wani mai hankali da shi ya faɗi wannan magana. Kashi na biyu shine bautata ma Allah shi kaɗai. Wannan kuma ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani sun yi wannan bayani. To shine kashi na biyu na tauhidi. Kashi na uku, tauhidin al'asma wa sifat, sunayen Allah da siffofi. Ubangiji ta'ala ya ambaci haka cikin wata aya a cikin Alkur'ani mai girma. Kafin nan mu gane wannan kashe-kashen daidai yake da a ce maka farillan alwala kaza ne, mustahabban alwala kaza ne. Ai baka da aya ko hadisi da ya ce farillan alwala guda bakwai ne, ko akwai? Babu. To amma ta yaya aka gane? Ta hanyar hadisan manzon Allah da ake karantawa shi aka gane cewa abu kaza annabi ya ce dole ne a yi a cikin alwala, to shi kenan ya zama dole. To da aka tattara waɗannan hadisai shi aka gano ababen da suke dole alwala guda kaza ne. Kamar rukunan sallah, ta yaya aka gane cewa rukunan sallah kaza ne? Ta hadisin mutumin nan da ya zo bai iya sallah ba, manzon Allah ya gyara masa sallah. Duk abin da manzon Allah ya ce da mai shi i a cikin sallanka, to abin da ya zama rukuni. Shaka ƙara da sallama, don a cikin wannan hadisi annabi bai gaya masa sallama ba. Shi yasa mazhabin Abu Hanifa yana kallon sallama ba rukuni ba ne ba. Da ka zo karatun tahiyya, at-tahiyatu lillah, kai ka gama, kafin ka ce assalamu alaikum shi kai iska, alwallanka ta lalace. Yace shi ka tashi, sallanka ta yi. Me yasa? Yace annabi lokacin da ya karantar da mutumin nan bai ce da shi ya sallama ba, ya nuna cewa ko baka yi sallama ba sallanka ta yi. Kaga hujjarsa na da ƙarfi, amma dai ba za a sallama masa ba. Shaka dogo wani hadisi sha'a, ai annabi alaihi salatu wassalam ya ce miftahu sala at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Mabudin sallah tsarki. Ina ji mu gani abin da ke haramta sallah kabbara. Lokacin da ka ce Allahu akbar, duk abin da da halal ne kake yi, in ka ce Allahu akbar sun haramta in ba aikin sallah ba. To me shi halatta maka wayannan ababe su ne assalamu alaikum. To kaga wannan hadisi kuma ya tabbatar da sallama rukuni ne a sallah. Ina jin mun gane. To wannan shine istiqra, ta wannan hanya aka gane rukunai, aka gane kaza adadinsa kaza ne. To ta wannan hanya ne aka gane cewa tauhidi ɗaya ne daga cikin waɗannan kashe-kashe guda uku. Allah ta'ala ce rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Ibn Usaymin alaihi rahmatullah ya ce wannan aya ta tara tauhidi kashi uku nan gaba ɗaya. Da ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Wannan tauhidi mai kenan? Rububiyya. Da ya ce fa'buduhu, ku bautata masa, wastabir li ibadatihi, ku yi haƙuri da bautansa. Tauhidi mai kenan? Kaga uluhiyya. Da ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, ko kun san mai sunan Allah? Kaga asma'u wa sifat. Idan Allah ba shi da takwara, sunan da yake na Allah ne shi kaɗai, haramun ne ka sanya mu wani. Kamar Allahu, waye gari kana kira wani Allahu, kaga lamarin da ya girma. Ko Ar-Rahman, ka ce ma wani Ar-Rahman, ba daidai ba ne ba. Ko ma ka cire alif da lam ka ce masa Rahman, ba daidai ba ne ba. Da waɗannan sunaye guda biyu Allah na shi da su. Shi yasa ce qul ud'u Allah wa ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ina ji muna ganewa. To amma akwai sunan da je na Allah ne kuma na wani ne, amma na Allah ne ya dace da Allah da cikan Allah subhanahu wata'ala, na wani ne ya dace da wato na kasan da mai shi yake da shi. Kamar Rahim, kamar Ra'uf. Ar-Rahim da Ar-Ra'uf sunayen wane ne? Sunayen Allah ne. Allah kuma ya sanya mu manzan Allah bil mu'minina ra'ufun rahim. Kaga shi manzan Allah ra'ufun rahim, ba alif da lam, ba ar-ra'uf ba ne, ba ar-rahim ba ne ba. Da ar-ra'uf da ar-rahim shi na Allah ne. Ina ji muna ganewa. Abinda muka faɗa ya dace da daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya mana gafara. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, Astaghfiruka wa atubu ilayk.
Sabilillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.